Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasar nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci. A yau tutorial ɗin namu za mu yi bayani ko za mu yi bidiyo akan yadda ake ƙirƙiran AdMob account. Wato za ka ƙirƙiri account da Google wanda za su dinga baka talle kana sawa a cikin application ɗinka ana biyan ka kuɗi. Kasancewar mun yi tutorial wanda tun daga yadda ake fara haɗa application har zuwa inda za ka yi subscription na wato su Andromo. So yanzu za mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin yadda ake ƙirƙirar AdMob account, wanda kamar shine uwa uba ko kuma shine jigo a wannan tutorial ɗin gaba ɗaya. Saboda dama mun yi bayanin cewa application ɗin akan iya samun kuɗi. To shi wannan AdMob ɗin shine wato hanyar da za ka bi domin ka samu kuɗi ta amfani da shi. So yanzu kafin mu je kai tsaye, bari mu yi ƙarin haske ko bayani. Da yawa mutane sukan aiko da tambaya ko saƙo cewa suna so su samu ci gaban darasi da aka yi na koyon haɗa application, amma kuma sai su neme shi su rasa. To kai tsaye dai kawai abin da zan ce shine mutum ya je YouTube na wayansa. Misali in yana so ya samu wannan application a bidiyon namu, in ka je YouTube na wayanka sai ka je wajen da ake yin searching, sai ka rubuta Arewa Teach, wato sunan channel ɗinmu kenan. Wanda in ka rubuta Arewa Teach za ka ga ya nuno ma a nan wajen kamar yadda yake. So daga nan sai ka taɓa wannan Arewa Teach ɗin, wanda in ka taɓa za ta kawo ka nan wajen. So abin da za ka yi shine daga saman nan wajejen da nake amfani da su, sai ka duba akwai inda aka rubuta playlist kamar nan. So wannan playlist ɗin kamar dukkan wasu bidiyoyi da muka gudanar ko muka shirya duk suna nan wajen. Yanzu kamar misali daga nan akwai wato WhatsApp trick, wato dukkan wasu abubuwa da suka shafi WhatsApp na wanda muka yi bidiyo dai da muka yi wanda suka shafi WhatsApp, duk za ka same su a nan wajen. So sai kuma bidiyo da muka wanda suka shafi abun al'ajabi ko wani abu makamancin haka, su ma za ka same su a nan. Sai kuma bidiyo da suka shafi wayar Android, su ma za ka same su a nan. So nan kuma gashi hoto editing, wato na editing ɗin hoto, shi ma za ka same shi a nan. Sai Google Map, wanda shi ma gashi a nan, shi ma in ka taɓa za ka same shi. Ga design, wato na hotuna inda ake design, shi ma za ka same shi a nan. Ga koyon haɗa application, wanda in ka zo nan ɗin shi ma za ka sami dukkan wani bidiyo da muka yi na haɗa application, za ka same shi a nan wajen. Wanda in ka taɓa duk ga su tun daga na ɗaya, darasi na ɗaya, darasi na biyu, darasi na biyu, na biyu. Wannan ya ninninku ne, za mu goggoge shi. So ga na uku, ga na huɗu, duk haka za ka gan su. So in dai ka yi haka, insha Allahu za ka samu dukkan tutorial ɗinmu tun daga A har Z na yadda ake haɗa application. Ga su ai mun gani a nan wajen. Saboda haka ga wanda suke tambaya, Allah sa wannan ya zama shine wato amsar tambayan nasu. So yanzu bari mu koma kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin namu. So abin da ake buƙata shine ya zama cewa ka samu wani email address separate. So kafin mu je kai tsaye ga buɗe ko kuma rijista da AdMob ɗin, akwai buƙatar ya kasance cewa kowa ya fahimci me ya AdMob. Wato AdMob, kamar yadda muka yi bayani a baya, su kamfanin Google ba su yarda da wani misali yaudara ko ha'inci ba. Saboda haka in za ka yi aiki bil haƙƙi, za su biya ka yadda ya kamata. Sannan kuma suna da wasu tsaurori wanda ya kamata a ce kowa ya karanta su domin ka fahimce su kuma ka san yadda za ka aika kiyaye su. Saboda za ka iya yin aiki na tsawon shekara 5 ko 10, idan aka samu matsala ka kuskure wani abun su guda ɗaya, to su ba ruwansu, za su iya dakatar da kai ga aiki da su gaba ɗaya. Saboda haka a shawarce gaskiya ga wanda zai aiki da AdMob ko kuma Google account ko kuma Google AdSense, to akwai buƙatar ya yi taka tsantsan wajen inda ya kamata ya dinga tafiyar da abubuwansa, musamman akan AdMob, saboda AdMob kamar tsaurin ya fi yawa a kansa. So yanzu daga nan wajen za mu yi searching na AdMob kamar yadda kuke gani kamar haka. Za mu yi searching na AdMob, wanda mun yi searching na AdMob shine zai nuno mana sakamakon abin da aka nemo. So daga nan wajen gashi AdMob mobile monetization, sai mu taɓa shi, wanda shine zai ba mu damar da za mu yi rijista da su AdMob ɗin. So wasu wayoyin, musamman wanda suke amfani da Opera, in sun taɓa zai kasance ba zai buɗe musu ba. Abin da ya sa ba zai buɗe ba shine kamar Opera Mini suna da wani abu da ake cewa ad block, wato wannan abun sai har ka zo ka kashe shi sannan za ka samu damar da zai buɗe ma nan wajen. In kuma Opera ka ya buɗe normal, to shi kenan. So bayan ka gudanar da wannan abun, sai ka zo daga nan wajen ka taɓa wannan option ɗin. A nan akwai sign up, sai ka taɓa sign up tun da registration ɗin farko za mu. So in ya kasance ya buɗe mako, yana ƙoƙarin buɗewa kamar yadda yake a nan.
Bari mu yi skipping na nan. So daga nan za a buƙaci da ka shigar da sunanka da wasu abubuwanka da password. Bayan ka gama shigarwa, sai ka taɓa login kamar yadda na taɓa, wanda shine zai ƙoƙarin ya haɗa da su cyber ko kuma kamfani na AdMob account ɗin. So daga nan wajen, daga nan za mu ga sunan email ɗinmu ya bayyana a nan wajen. Daga nan ga wasu 'yan abubuwa da za mu cika, wanda yanzu a nan za mu cika su, sai mu je mu kai tsaye ga yin registration da su AdMob ɗin. So daga nan wajen akwai country, wanda shine za mu zaɓi Najeriya tunda nan ne ƙasar da muke zaune. So bari mu selecting. So ga Najeriya a nan, mun yi selecting Najeriya, sai mu zo nan wato zone ko kuma lokaci, sai mu zaɓi Lagos kamar yadda yake. So daga nan sai mu zo mu zaɓi US dollars kamar yadda na zaɓa. So bayan mun gama zaɓen wancan abubuwan, daga nan wajen sai mu iyo ƙasi mu duba in akwai time mu duba wannan wato privacy nasu, dokokin nasu, mu karanta su a hankali. In kuma babu lokaci, kawai za ka iya zuwa kai cikin daga baya ka zo ka duba ko kai searching a Google. So amma dai karanta dokokinsu yana da matuƙar amfani sosai, saboda karanta sun shine zai sa ka fahimci abubuwan nasu. So daga nan wajen za ka zo ka yi selecting na yes yes kamar yadda nake yi, sai daga nan ka taɓa continue AdMob to AdMob, wanda shine zai baka damar da za ka je dashboard na wannan AdMob account ɗin da ka buɗe kamar yadda kuke gani a nan wajen. So daga nan wajen shine mun buɗe ko kuma mun fara wato gabatar da ƙirƙirar AdMob account namu. So yanzu abin da ya rage shine daga nan akwai get start, wanda shine za mu taɓa, zai ba mu damar da za mu wato ƙirƙiri tallan da za mu sa a cikin application ɗin namu. So daga nan wajen akan tambaye mu muna da account ko kuma za mu yi publish ɗin account a Play Store ne. So gaskiya sau tari a nan wajen akan ɗan samu matsaloli. Idan misali ya kasance cewa ka yi rijistan Play Store ka zo ka taɓa wannan, to tambayoyin da suke yi yakan ba wa mutane wahala wajen amsawa. Shi yasa sau tari in mutum ya zo, tunda ba wani doka ba ne ba, sai mutum ya yi skipping ta hanyar taɓa no, wato ya kasance ka taɓa cewa baka yi rijista da Play Store ba, wato application ɗin naka ba lallai ne ka sa shi a Play Store ba. Kuma ko da ka taɓa no ɗin, daga baya za ka iya sa account ɗin naka, ai application ɗin naka a cikin Play Store ba tare da problem ba. Saboda haka yanzu bari mu taɓa no. So daga nan wajen shine zai ba mu kamar yadda muke gani enter your app information, wato mu sa wani bayani na application ɗinmu ko kuma mu sa sunansa. Saboda sai mun shigar da wannan sunan ne shine zai ba mu damar da za mu ƙirƙiri monetize ɗin da za mu sa a cikin wannan application ɗin. So daga nan bari mu sa suna misali. Bari mu sa soyayya misali. So bayan mun sa, sai daga nan wajen sai mu zo mu zaɓi shi application ɗin namu na Android ne ko kuma na wato Apple ne, shine iOS. So tunda na Android ne sai mu taɓa, amma na OS ne sai mu taɓa. So daga ƙasan nan sai mu zo akwai ad unit kamar yadda muke gani a nan, sai mu taɓa ad unit kamar yadda na taɓa ɗin nan, wanda shine zai ba mu dama mu ga wato ID na shi application ɗin namu, wanda daga nan wajen ga shi ID. Wannan lambobin suna da matuƙar amfani saboda su ake haɗawa, ake sawa a cikin application har a sa ma talle. So sai mu kwafe su. Yanzu yanda wannan abin yake nunawa shine na kwafe shi. In ka taɓa nan wajen shine yake nuna cewa ka kwafe shi. So daga nan wajen sai ka zo ka taɓa next create ad unit. Yanzu mun taɓa. So daga nan wajen akwai abubuwa guda biyu da suke fitowa. Bari in nuna muku samfurin kalar su kafin mu je kai tsaye. So bari wannan ya buɗe sai mu ga ya yanayin cikin shi, yanayin tallan. So wannan daga saman nan inda aka rubuta 6 gig ɗin nan, so shi ana kiran shi da Intelligence kamar yadda yake a nan wajen, wanda wannan shine za ko da yake bari mu yi selecting na banner kafin mu zo wannan Intelligence ɗin. So daga nan ita banner ita ne irin tallan da ake sawa wato a nan. Bari mu ga kalanta. Sorry, sorry, har yanzu ba yawa. So wannan ita ce banner, kuma wannan ita ce link ɗinta shine irin wannan.
Ko kuma in ce ita ce wanda za mu ba da dama mu sa app ɗinmu ta hanyar zuwa mu selecting na wannan banner. Wannan mun yi selecting ɗinta, shine zai ba mu damar mu shigar da detail, wato suna da ita banner za ta yi aiki da ita a cikin shi AdMob account ɗin namu. So tunda mun ce suna application ɗin mun ce so, to za mu iya soyayya, za mu iya cewa soyayya, wato sorry, za mu iya cewa soyayya, sai mu ce mata banner. So za mu iya sa sunan haka yadda za mu yi saurin gane cewan ya yanayin aikin da ita wannan banner da muka sa take. Saboda haka bari mu taɓa. Bayan mun gama shigarwa, mu zo daga nan mu taɓa wannan add unit ɗin, wanda shi ma daga nan ga link ɗin shi wannan banner ɗin, wanda shi ma dole za a buƙace shi nan gaba. Yanzu dai bari mu je mu kai tsaye ga gabatar da wayannan abubuwa. Bayan mun gama ga ƙara banner, sai daga nan sai mu zo mu danna done, wanda shine yake nuna cewa mun a cikin application ɗinmu mai suna soyayya mun sa banner, ko kuma mun sa monetize na banner, wanda hoton banner zai na fitowa. So yanzu akwai buƙatar mu ƙara wani wato tallan guda ɗaya, shine wannan interstitials ɗin. Sai mu zo mu taɓa wato can add unit kamar inda na taɓa ɗin nan daga baya. Bari mu dawo nan add unit, sai mu taɓa shi, wanda shine zai ba mu dama mu selecting na wani banner da za mu sa. So sau tari gaskiya an fi amfani da banner da kuma interstitials, sai wa'annan guda biyun wa'anda sai application ɗinka ya karɓi ko wani abu makamancin haka ake sa su. Kamar wannan na bidiyo ne, sai wannan ni ban ma taɓa sa shi ba. So wannan yanzu shi za mu sa. Bayan mun yi selecting ɗin, shi ma zai kawo mu nan wajen. So daga nan sai mu shigar da sunan application ɗin namu, wato sunan AdMob na wannan ɗin da muka sa na soyayya, kamar yadda yake a nan wajen. Sai mu sa soyayya ko kuma mu sa duk sunan da muka ga dama, amma dai ya zama cewa za mu sa sunan da za mu iya ganewa, soyayya, sai mu sa interstitials yadda za mu ji sauƙin fahimtar abin. Za mu iya barin shi haka, soyayya interstitial. Sai mu zo daga nan sai mu taɓa create ad unit. So bayan shi ma mun taɓa, sai mu zo daga nan ga done, sai mu taɓa done a ƙasan nan. So abin yana ɗan wannan ne, shi yasa nake amfani da ɗan yatsa wajen zooming ɗin shi da kuma zoom out. So bayan mun gama shigar da wa'annan abubuwan, so shi ne ke nuna cewa mun ƙirƙiri AdMob account, kuma har mun ƙirƙiri wani wato application wanda muka haɗa tallace-tallace wanda za mu sa a cikinsa. So ina jin za mu dakata a nan. A tutorial ɗin da za mu yi na gobe, za mu yi bayanin yadda ake sa su wa'annan banner da interstitials ɗin a cikin application ɗin da ka haɗa, ta yadda za su fara aiki ko kuma su fara showing na ta cikin application ɗin naka. So a nan za mu dakata, sai mu haɗu a wani tutorial insha Allah, wanda za mu yi bayanin yadda ake sa wannan banner da kuma interstitial a cikin application, kamar yadda muka fidda samfuri na wannan application ɗin. Kamar gashi nasu banner ta bayyana, sannan a daga ƙasan nan ko kuma saman nan gashi sun sa interstitial. To a nan dai za mu dakata. A ci gaba da kasancewa da Arewa Teach. Abinda ba fahimta ba, za a iya mana tambaya ta shafinmu na Facebook mai suna Arewa Teach. Sai mu haɗa a wani tutorial ɗin.